أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan sirri ne na mallaka. Miji ya mallaki matarsa ko mata ta mallaki mijinta, ko tsakanin soyayyar saurayi da budurwa da izinin Allah, ko tsakanin ɗa da mahaifi ko mahaifiya da izinin Allah aka samu rashin jituwa, to insha Allahu ga hanyar da za a bi a gyara da izinin Allah da yardar Ubangiji. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Al'ummar musulmi faɗin duniya, ina muku fatan alkhairi da fatan muna lafiya insha Allahu. Amma abu na farko, don Allah daure kai mana subscribe. Bayan ka danna subscribing, ka zaɓi alamar all, sannan ka je ka danna sharing, ka tura mutane insha Allahu, aƙalla mutum a WhatsApp, a Facebook da duk wani waje inda al'ummar musulmi suke, domin mutane a haɗa a taimaki juna a amfana da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina muku fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Abin da ake yi insha Allahu, ana samun allon rubutun sha, sai a rubuta makisina fihi abada. Wannan mimu ɗin ta farko za a buɗe ta. Idan aka buɗe ta, sai a saka sunan wanda ake so a mallaka. Naka a sama, kai da za ka yi mallakai, wanda za ka mallake kuma ka saka sunan shi a ƙasa insha Allahu. Sunanka a sama, sunan shi a ƙasa a cikin wannan mimu ɗin. Ana rubuta ta ne kuma ƙafa bakwai sau bakwai. In ka rubuta ƙafa bakwai sau allo, to ka yi ƙafa ɗaya kenan. Haka sai ka rubuta bakwai bakwai sau bakwai ɗin nan da izinin Allah. Sai ka rubuta ƙafa bakwai sau bakwai, sai a wanke da Zamzam. Bayan ka wanke da Zamzam, insha Allahu sai ka samu zuma farar saƙa. Zuma farar saƙa fiye wadda ba ta da mis, sai ka zuba a cikin wannan ruwan rubutun, ka motsa da kyau da kyau, ka jujjuya shi sosai insha Allahu. Idan ya haɗe jikinsa, daga nan insha Allahu sai ka ɗauki wannan ruwan rubutun, za ka kwanta bacci, sai ka shanye. Sai ka samu bishiya, kowace kalar bishiya ce, ragowar ruwan rubutu za ka ɗan rage ɗan kaɗan, sai ka samu bishiya, kowace kalar bishiya ce, sai ka juya sauran rubutun a gindin wannan bishiyar da izinin Allah. Ka juya sauran, in ka sha ruwan rubutun ka shanye, za ka ɗan rage ɗan kaɗan, sai ka je ka samu gindin bishiya, ko a cikin gida take, ko a waje take, ko a daji, ko ma ina ne, za ka je wannan bishiyar insha Allahu, sai ka juya wannan sauran rubutun a gindin wannan bishiya da izinin Allah. Sai ka zo ka kwanta bacci, a cikin mafarki ma insha Allahu za ka ga alfanun wannan aiki. Insha Allahu wannan buga ka kwashe ne ta ɓangaren soyayya, ta ɓangaren jiyo da hankali, imma mai gida ne, imma kuma mata ce ta bijire, imma kuma a soyayya ne da izinin Allah. Gashi ana kira na a waya, to ina mana fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Kada a manta da subscribing a sharing insha Allahu.